A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kai tsaye yan uwa kuna tare da mu a wannan channel mai tarin albarka a Sankawi TV. Muna roƙonku idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri za a sanar da ku domin ku zo mu haɗu mu amfanar da 'yan uwa al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. Ba tare da ɓata lokaci ba 'yan uwa, kamar yadda kuke gani yau insha Allahu karatunmu wato zai zo a matsayin amsa wata tambayar 'yan uwa da suka yi mana a wani group namu na WhatsApp, wanda muke ganin fito da wannan amsar a wannan kafa ta YouTube wato za ta amfanar da al'ummar manzo Allah sallam da yawa da yawa, a duba da yanayin muhimmancin wato wannan tambaya. A tambayar da 'yan uwa suka yi mana, sun yi tambaya suka ce menene hukuncin wanda yake karanta wazifa ba a cikin jam'i ba? Shin wazifarsa ta inganta ko a'a wazifarsa tana da ‘yar matsala, tana da ciwon kai? Sai muka ce to wannan amsar tambayar za mu duba mu ga menene abin da malamai suka fitar na hukuncin wannan tambayar. Da haka zan fitar da amsar wannan tambaya a ƙarƙashin wato hukuncin da Maulanmu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu ya fitar a cikin littafinsa mai suna Manahilur Rashad an As'ilati Ahlut Tashad. A wannan littafi a shafi na 6 a jawabi na 4, Maulanmu Shehu Abubakar Atiku ya fitar da amsar wannan tambaya, inda yake cewa inna shakhsa idza lam yajid waqtan yazkuru alwazifata ma'a aljama'a. Haƙiƙa mutum idan bai samu damar da zai karanta wazifa tare da ƴan uwa ba, ma'ana a cikin jam'i, idan bai samu lokaci ba, to lahu an yazkuraha munfaridan, yana da iko ya samu ya karanta shi shi kadai. Wazifatuhu sahihatun, wazifarsa kuma tana nan lafiya ƙalau, wala shay'a alaihi, babu komai a gare shi, li'uzrihi, saboda uzurinsa. Ya kamata ƴan uwa mu fahimci wannan amsar, domin amsa guda biyu Maulana Shehu Abubakar Atiku ya bayar a wannan ƙadiyar, a wannan hukuncin. Yace na farko, idan mutum yana da wani uzuri wanda zai iya hana shi ya zauna ya karanta wazifa a cikin jam'i, to zai iya zama ya karanta shi kaɗai. Idan ya yi haka, wazifarsa tana nan lafiya ƙalau. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuwa, Maulana Shehu Abubakar Atiku ya ce wa in zakaraha wahadahu, idan kuma ya karanta wazifa shi kaɗai bila uzurin, ba tare da uzuri ba. Kun ji abin da nake so mu gane. Shi na baya ya karanta shi kaɗai, amma uzurinsa ne ya janyo masa ya karanta shi kaɗai, bai karanta a cikin jama'a ba. Shi kuma na biyun nan, zakaraha wahadahu bila uzurin, ya karanta wazifa shi kaɗai ba a cikin jam'i ba, ba tare da wani uzuri ba. Yace to ma'a wuju wa in zakaraha wahadahu bila uzurin, idan ya karanta shi kaɗai bila uzurin, ba tare da uzuri ba, ma'a wujudil jama'a, tare da kuma wato samun ƴan uwa da za a iya zama a karanta, fahiyar sayyatun, shi ma dai wazifarsa tana nan kalau, walakin sai dai tawabu naqisun, ladarsa wato tana da tawaya. Sai ya ce qala al-arifu billahi, wato masanin Allah subhanahu wata'ala yana cewa a Sheikh Abdul Hafizi, shine Sheikh Abdul Hafizi wanda ake cewa Sultanul Maghrib al-Aqsa fi manzumati, wato a cikin manzuma Jami'atul Irfaniyya, matattarar wato masana Allah kenan ko sanin Allah. Ga abin da yake cewa wa tariku zikri ma al jama'a sahha wa ma tulfalahu shaja'a, zakara zaka sahibul karida fa kam hawad min jumalin mufida. Wannan shine abin da a Sheikh Abdul Hafiz ya kawo, Sultanul Maghrib al-Aqsa. Yace wa tariku zikri ma al jama'a, wanda ya bar wazifa a cikin jam'i, saha, wazifarsa tana nan lafiya, wa ma tulfalahu shaja'a, amma ba za a samu sadaukantaka a tare da shi ba. Yace zakara zaka sahibul karida, Ma'abocin littafin Durratul Kharida ya ambaci wancananka. Fakam hawat, ya ce da yawa ta taro min jumalin na daga jumloli mufida masu fa'ida. Eh, to kun ji yan uwa, wannan hukuncin ya gama fita. Maulana Shehu Abubakar Atiku ya ce wanda yake karanta wazifa shi kadai saboda wani uzuri bai samu damar da zai zauna a karanta da shi a cikin jami'i ba, ya ce to wazifarsa tana nan lafiya kalau. Wanda kuma yake karanta shi kadai ba tare da uzuri ba, ga kuma ƴan uwa da za a zauna a karanta da su, ya je ya karanta shi kadai, ya ce shi ma dai wazifarsa tana nan kalau, sai dai kuma wato tawabuhu naqisun, ladarsa tana da naƙasu. Da haka ƴan uwa, wannan shine ƙarshen wato amsar wannan tambaya. Muna fatan inda muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin daidai, inda kuma muka yi kuskure muna fatan Allah subhanahu wataala yi mana afuwa a matsayin mu na wato ma'abuta kuskure. Mafi alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke neman gafarar Allah subhanahu wataala. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Da haka ƴan uwa, muna ƙara roƙon ku dai, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, kuma ku yi mana share na wannan program domin mu haɗu gaba ɗaya mu amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun sani Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa ballighu anni walau aya, wato ku isar mun da sako na ko da aya ɗaya ne. Dan haka addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya shiryar a bisa wani aiki na alkhairi kamar shi ya aikata. Idan yanzu a misali ka kalli wannan bidiyo, wato kai ma kai shiya ka tura wa wani domin ya kalla ya amfana, to kamar kai ne ka yi wannan aikin a cikin wato musharaka na wato abin da ya shafi ladan wato wato wannan aiki da muke yi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya tsare mu daga dukkan sharri, albarkacin shugaban mu alaihi salatu wassalam. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.